Bismillahirrahmanirrahim. Nabiha babi na huɗu. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ciwon kai mai tsanani ne ya kawo mata ziyara sakamakon yadda ta matsantawa kanta da tunani da yawan koke-koke. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba.
Laminde ce ta fara gano rashin lafiyar Hajiya bayan ta gama shirya mata breakfast wurin 11 a.m. Zazzaɓi ne ya lulluɓe Nabihar har haƙoran tana dukan juna. Nokin Lamindan ta rinƙa yi a bakin bedroom ɗin Hajiya. Shirin da ta ji ne ya sa ta ɗan tura ƙofar kaɗan saboda ta samu tabbacin ko lafiya. Ai kuwa tana tura ta hango Nabiha kwance a magashiya tana nishi da ƙyar. Salati ta saki tare da juyawa da sauri ta kira Asabe da ke kici-kicin ɗaura girkin rana a kicin. Su suka kama ta suka maida ta gadonta suka kwantar. Laminde da yake tana da saurin kuka sai kuka take yi tana faɗin, "Me zan gani ni Laminde? Hajiya ba lafiya, Allah ka tashi kafaɗar uwarmu maganin kukanmu." Da yake su Lamindan suna da lambar likitar da take duba 'yan gidan matuƙar abu yayi yawa ba sa zuwa asibiti. Asabe da tafi zama jaruma ita ce ta kira ta yi wa likitar bayanin halin da Nabiha take ciki. Cike da kulawa likitar ta amsa tare da ba su tabbacin yanzu za ta iso. Asaben ce dai ta yi ƙarfin halin zuwa ta faɗa sauran ma'aikatan gidan sai Hajiya da addu'a, ba ta da lafiya. Nan da nan duk suka shiga cikin ɗimuwa domin suna matuƙar ji da Hajiya tare da alfahari da ita. Suka dinga faɗin ashe shi yasa ta dawo a wani yanayi. Bayan wasu 'yan mintuna likita ta iso da ɗan akwatinta na bada taimakon gaggawa. Bayan ta gama binciken lafiyar ta, murmushi ta yi tare da sanya Laminde ta haɗa shayi mai kauri ta taimaka mata suka ba Nabiha. Bayan ta ɗan sha kaɗan sai kuma ta sanya mata drip da wasu allurai da za su taimaka mata ta samu ƙarfin jikinta. Dr. Madina ta yi ƙoƙari sosai wurin ba Nabiha kulawa. Zama ta yi a gidan har sai da Nabiha ta farka daga baccin da ya ɗauke ta. Kuma cikin ikon Allah ta farka jikin da sauƙi sosai fiye da yadda sanda ta yi baccin a wahale. Sallama Madina ta yi wa Nabiha bayan ta jaddada mata kar ta yi wasa da maganinta. Bata bata komai da niyyar bayan biyan ta kuɗin aikinta, don ta san duk wata Ahmad yake biyan Madina kuɗinta. To a ranar dai haka su Laminde suka yi fama tare da tiri-tiri da Nabiha da ta yini a kwance. Hawayen da suke zuba daga fuskarta sun kasa tsayawa. Da ta tuno yadda Iyatu ta yi kicin-kicin ta koro ta ba tare da ta samu damar fesar da abin da yake cinta a zuciya ba. Sai wani hawaye ya ƙara ɓalle mata. Su kuma su Laminde a tunaninsu ko jikin ne ya ƙi daɗi har lokacin. Sai jera mata sannu suke yi har zuwa lokacin da Ikram ƙanwarta ta dawo tare da su Irshad. Irshad dai kam jiki ya yi laƙwas, Ummi ba lafiya. Sai kallon ta yake yi tamkar ya ga baƙuwar halitta. Tausayin yaran ne ya sa ta ƙwarara jikinta ta ɗan miƙe. Dama tun bayan da Dr. Madina ta bata kulawa ta samu sauƙin jikinta. Zuciyarta ce dai bata samu sukuni ba har sai da ta ga Ikram ta kasa cin abinci ko loma ɗaya. Gara Irshad da Ilham su kam sun ci abincinsu ba laifi. Zama ta yi tare da ba Ikram ɗin umarnin ta ɗebo abinci su ci tare. Wani murmushin farin ciki ne ya subuce a fuskar Ikram da ta kasa daina shi. Ummi, jikinki ya fara sauƙi ko? Alhamdulillah Ikram, na ji sauƙi ma, yanzu zan iya yin komai da kaina. Da sauri Ikram ta fice ta je kicin ta samu su je suna ta gyaran kicin ɗin. Fita ta yi ta ƙofar baya ta kicin ɗin ta isa har ɗakin su Laminde da yake ta can baya. Tana shiga ta tarar da su suna ta linkin kayansu da suka wanke tun safe. Yaya dai Ikram, ko jikin Hajiyan ne? Murmushi Ikram ta yi tare da cewa, ai Ummi ta ji sauƙi ma, ta ce na zubo abinci mu ci tare. Haɗa baki suka yi wurin cewa alhamdulillah. Allah ya ƙara ma Hajiya lafiya da tsawon kwana. Da sauri Laminde ta tashi tana cewa, kin yi kyan kai kuwa da kika kira ni Ikram, tunda kowa ya sani ni ce da alhakin abincin Hajiya. Laminde ce a gaba, Ikram na binta a baya. Har suka isa dining ɗin Nabihar da ke cikin falon tana sama. Ga mamakin Ikram sai ta ga kamar dama Laminde ta san Ummi za ta buƙaci abinci. Don sosai ta shirya mata delicious. Bayan Nabiha ta lallaɓo ta fito jikinta duk ba ƙwari. Kuma da gaske yunwar da take ji mai tsanani jikinta har rawa yake yi. Tana ganin kunun tsamiyar da Laminde ta dama mata.
Sai ta ji shi ta fi buƙata akan sauran abubuwan da aka cika tebul ɗin da su, duk dai don a samu ta ci wani abu. Yanzu shekara 5 kenan suke tare da Baba Laminde. Tunda ta haifi Ilham Iyatu ta zauna zaman daɓaro, sai aka ƙaro da Laminde domin ta riƙa tayawa da hidimar jego. Da ta yi 40 Iyatu ta koma gida, sai ta roƙi Baba Laminde akan ta zauna ta riƙa taya ta da rainon bebi, saboda ta fi yabawa da hankalinta fiye da sauran ma'aikata. Wannan shi ne mafarin amincin Laminde da uwar ɗakinta Hajiya Nabiha. A halin yanzu ko ƙwai babu mai hurumin soyawa Hajiya sai ita Laminde. Sai ga Nabiha ta tashi abincin da Laminde ta zuba mata. Amma hakan ya samu ne da taimakon su Ilham da Irshad. Da duk sanda Ummi za ta ci abinci to wajibi ne sai sun ƙara komai ƙoshin su kuwa. Ahmad kam tun da ya ta kira bata ɗaga ba, sai ya shiga tunanin ko dai ba lafiya ba. Musamman saboda ya san har yanzu ba gama hucewa ta yi akan saɓa alƙawarin da ya yi mata ba. Da ƙarshe dai ya kasa haƙura, zuciyarsa ta rinƙa hararo mishi alwashin da Nabiha ta ɗauka a lokacin da ya mata wancan alƙawarin. Baba Laminde ya kira, bayan sun gaisa sai ya shiru yana tunanin ta inda zai fara tambayar Baba halin da Nabihar take ciki. Kamar Baba Laminde ta san halin da Ahmad yake ciki. Kawai sai ta fara rattabo mishi bayani akan yanayin jikin Nabihar. Sannu Alhaji, ai mun auna arziki ma jikin nata ya warware. Tun bayan da likita Madina ta zo ta bata magani, ta kuma ɗaura mata ruwa. Yanzu haka ma bata daɗe da gama cin abinci ba. Gabansa ne ya ba da dam, domin yana da yaƙini akan sanadin ciwon nata. Shi dai bai san me yake shiga kansa ba da ya kasa kiyaye alƙawarinsa ba. Tun jiya ya kasa gabatar da al'amuransa cikin sukuni. Da ya rufe ido sai ya ganta tana kuka tare da faɗin za ta cika alwashinta. Alhaji, kana ji na kuwa? Sai a sannan ne ya dawo cikin nutsuwar shi ya ce, ina jin ki Baba. Ina tunanin ko zan taho ne kawai, idan ta samu sauƙi sai mu dawo tare kawai. A fi samun duba lafiyarta a nan. A'a, kar ka damu Alhaji, tuni dai Hajiya ta warware. Musamman ma bayan dawowar Irshadinta. Kuma da yardar Allah lafiya za ta daure. Kuma da yardar Allah lafiya za ta ɗaure. To na gode Baba, Allah ya saka da alkhairi. Daina godiya Alhaji, aiki na ne. Kuma duk abin da za mu yi muku kai da Hajiya ba za mu iya biyan ku ba. Sai dai mu kwatanta. Baba Laminde ta ajiye waya tana cewa, kai ita dai Hajiya ta gode Allah. Ni tun da nake ban taɓa ganin inda ake ji da mace irin nan gidan ba. Yaron nan kamar ba ɗan zamani ba. Shi a kullum ƙara son yarinyar nan yake yi. Allah na tuba, idan dai a gidan duniya ne ai ita Hajiya ta gama morewa. Shigowar Asabe ɗakin ne take tambayar Laminde da wa take magana haka. Alhajin ne ya kira don ya ji yanayin jikin matarsa. Shi ne abin ya burge ni Asabe. Kin fa san dama idan ba ta da lafiya shi ma kasa kataɓus yake yi. Asabe ta ringa gyaɗa kai kamar ƙadangarwa tare da cewa, ni kuma sai nake ganin kamar ko a fina-finai ba kasafai nake ganin irin wannan amintacciyar ƙaunar ba irin ta Hajiya da Alhaji ba. Haka fa Allah dai ya ƙara tsola idon maƙiya, ya ƙara musu buɗi da kwanciyar hankali. Bayan sun sallama da Baba Laminde, sai Amin ya ji hankalinsa ya yo gida. Babu abin da yake buri sai ya gan shi ga shi ga biharsa yana ta rairayarta. Hakan ne ya sa ya ƙara ƙaimi don ganin ya gama abin da ya kai shi ƙasar. Ya dawo gida Najeriya. Har dare Nabiha bata bar zuciyarta ta huta ba, kawai neman mafita kawai take yi. Tsakaninta da Allah so take ta bar gidan, amma ko ta bar gidan Aman ko ta halin ƙaƙa. Kuma ta yi alƙawarin ba za ta ƙara zuwa gida da niyyar kai ƙararsa ba. Wani murmushin mugunta ta yi bayan ta tuno yadda Aman ya tsani hayaniya da tashin hankali. Momi ta ce shi fa tun tasowarsa ba shi da abokin faɗa samsam. Da an fara faɗa ko ba da shi ba ne yanzun nan za ka ga kansa ya fara yi masa ciwo. Za ta yi amfani da wannan damar don ganin ta cusa mishi takaici. Har ta kai shi da haƙura ya sake ta ta kama gabanta.
Ita ɗin ma ba gwana ba ce a faɗa, amma dole ta fara gwadawa kafin dawowarsa, ko Allah zai sa ta dace. Yana dawowa a yi ta ta ƙare. Tunani take ta yi ya ma ake faɗa da miji. Ita dai tun tasowarta ba ta taɓa katarin ganin faɗan Abba da Umma ba. Balle yanzu ta samu ta gwada. Yau shekarar su 6 da aure amma ba su taɓa ko cacan baki ba. Idan ma sun samu saɓani ba ta hanyar faɗa take hura shi ba.
Kawai fita harkansa take har sai ta huce. Shi ma kuma hakan take a gare shi. Ba dai ka ji yana faɗa ba, sai dai idan ta mai laifi ya hukunta ta ta wata sigar daban. Tunowa ta yi da wani fim da ta taɓa kalla, matar tana neman saki daga mijinta. Ta riƙa yi mishi rashin arziki har sai da ta kai da kansa ya ce ta je ya sake ta. Don ba irin rashin arzikin da bata yi mishi ba. Za ta gwada bin hanyar da matar ta bi, wataƙila ta dace. Aman ya ce, ki je na sahale miki, kamar dai yadda wancan mijin ya faɗi a fim. Wata zuciyar ce ta kwaɓe ta da cewa, anya kuwa Nabiha, Aman ya cancanci haka daga gurinki? Aman fa, abban su Ilham da Irshad fa. To ni ya zan yi mishi ya sake ni idan ba ta hakan ba? Ya Allah ka yafe mini duk abin da zan yi wa mijina. Ni ma ba da son raina ba ne. To idan Aman ya sake ki, kina ganin Iyatu ba za ta sa Abba ya tsine miki ba kuwa? Miƙewa ta yi ta shiga zaga bedroom ɗinta. To me yasa ta manta da wannan matsalar na iyayenta da Iyatu ne? Tabbas tana neman wanda za ta yi shawara da shi. To amma wa take da shi? Ƙawayen yanzu dai muddin ka faɗa musu matsalarka, yanzun nan za ka fara ganin matsalarka a social media tana yawo. Aminiyarta guda ɗaya ce kawai za ta iya ba ta shawarar da ta san za ta iya ɓullewa da ita. To amma fa ta san yadda take son zamanta da Aman, ba za ta taɓa yadda da ƙudurinta ba. Danginta kuma kaf ta san ba wanda zai goya mata baya akan wannan ƙudurin nata. Ina mafita? Cikin nishaɗi Nabiha take gabatar da duk wani al'amuran da suka zame mata ƙa'ida kafin kwanciya bacci. Tana ganin yadda Aman ya yi ta nacin kiran wayarta, amma fir ta ƙi ɗagawa. Bai gaji ba ya koma tura mata sai. Shi wannan kam tana karantawa amsa ce kawai ba ta bashi. Wani ma idan ta karanta har lumshe idonta take yi tare da sakin murmushin nishaɗi. Ɗaya daga cikin abin da Aman ya tsana shine ya ta kiranta ba ta ɗaga ba, hakan ba ƙaramin tunzura shi yake yi ba. A ranta ta gama tsara duk yadda za ta bi don ganin haƙanta ya cimma ruwa. A baya idan aka ce akwai lokacin da zuciyarta za ta bushe ta gaji da zama da Aman, tabbas ba za ta yadda ba. Sai gashi yanzu ji take yi kamar aurensa shine kuskure mafi girma da ta aikata a rayuwarta. Ta tuno yadda Aman baya gajiya da faɗa mata idan har ta shi ne to a daina haihuwar 'ya'ya mata kawai. Don tun daga ran da ya lalubo ta ya gama rufe zuciyarsa rub da buɗin ɗiya mace. Da batun ɗiya mace. Tabbas kuma ta yarda da batunsa, domin duk nacin mace mai jan kunne ko baƙar fata bata ishi Aman kallo ba, balle ta kai shi da ƙulla alaƙa da ita. A haka bacci ya kawo sumame ya ɗauke ta, baccinta ta sha sosai cikin salama. Tana ganin yadda Aman ya yi ta nacin kiran wayarta amma fir ta ƙi ɗagawa. Bai gaji ba ya koma tura mata sai text. Shi wannan kam tana karanta amsa ce kawai ba ta bashi. Wani idan ta karanta har lumshe idonta take yi tare da sakin murmushin nishaɗi. Ɗaya daga cikin abin da Aman ya tsana shine ya ta kiranta ba ta ɗaga ba. Hakan ba ƙaramin tunzura shi yake yi ba. A ranta ta gama tsara yadda duk za ta yi ta bi don ganin haƙanta ya cimma ruwa. A baya idan aka ce akwai lokacin da zuciyarta za ta bushe ta gaji da zama da Aman, tabbas ba za ta yadda ba. Sai gashi yanzu ji take kamar aurensa shine kuskure mafi girma da ta aikata a rayuwarta. Ta tuno yadda Aman baya gajiya da faɗa mata idan dai har ta shi ne to a daina haihuwar 'ya'ya mata. Baccin da ta sha sosai cikin salama ba kamar jiya da ta kasa rintsawa ba. Ba ita ta farka ba sai bayan da ta ji ladanin masallacin gidansu ya ƙwalla kiran sallah cikin zazzaƙan muryarsa da mai saurare zai yi fatan ya dawwama yana tsinkayo ta. Bayan ta yi sallah ta sauka ƙasa ta shiga kicin da kanta ta fara shirya wa yaran lafiyayyen abincin da za su ci har ma su yi guzurin makaranta da shi. 'Yan aiki sai kawo gaisuwa suke tare da ƙoƙarin duba lafiyarta. Har masu aiki maza sai da suka turo ƙaramin cikinsu mai yin guga ya zo ya duba jikin Hajiya Nabiha. Su kansu su Laminde sun yi mamakin saurin warwarewar jikin nata. Kuma ko tana lafiya ba ta shiga cikin kicin matuƙar mijinta baya gari. Idan ma yana garin a kicin ɗin su na sama take yi mishi girkin. Idan kuwa ta sauko ƙasa ta yi girki tare da su to za a yi baƙi ne ko kuma tana cikin nishaɗi.